Assalamu alaikum masu kallonmu. A bayana shine ɓangaren kogin Yangtze na birnin Changzhou da ke gabashin ƙasar Sin, wato a lardin Jiangsu kenan. Gaba ɗaya tsawon kogin ya zarce kilomita 6,300, wanda ya raini al'ummomin ƙasar Sin kimanin miliyan 500. Mu Sinawa mukan ce kogin Yangtze tamkar uwar mu ce. Yawan GDP da birnin da ke bakin kogin suka samu kuwa ya kai kaso 40 bisa na duk ƙasar Sin. Amma an bata yanayin kogin sakamakon amfani da shi fiye da kima a 'yan shekaru da suka gabata. Har ma an ce uwarmu ta ji ciwo. An samu matsaloli ambaliyar ruwa, gurbatar muhalli da kamun kifi fiye da kima. Ina masu kallonmu, za ku ji mamaki ko kuwa? Akwai yawan ciyayi da kuma bishiyoyi, babu alamar gurbatar muhalli. To yanzu bari nuna muku wani hoto. An ɗauki wannan hoto ne kafin aka rushe masana'antar sarrafa sinadarai, wato ta Jiangsheng, daga wannan wuri. Cikin hoton kuna iya ganin dakunan masana'antar da aka gina a nan, waɗanda suka haifar da gurbatacciyar iska da kuma gurbataccen ruwa. Kar a lalata muhallin halittu don samun ci gaban tattalin arziki. Dole ne a ɗauki matakan kare kogin Yangtze ba tare da bata lokaci ba. A watan Janairu na shekara 2016, Shugaba Xi Jinping ya ce ya kamata a ɗauki matakan bada kariya ga kogin Yangtze daga dukkan fannoni, maimakon mai da hankali akan ci gaban tattalin arziki kawai. Ya kamata mu mayar da aikin kiyaye muhallin halittu a gaban komai. Ya dace mu nemi bunƙasuwa ba tare da bata muhalli ba. Bayan bangarori daban-daban suka yi ƙoƙari tare har na tsawon shekaru 5 da suka gabata, yanzu biranen da ke bakin kogin na bin kyakkyawar hanyar samun ci gaba ba tare da bata muhallin halittu ba. Bari mu ɗauki birnin Changzhou a matsayin misali. Gwamnatin wurin ta rufe dukkanin masana'antun sarrafa sinadarai marasa inganci da tazarar da ke tsakaninsu da kogin ba ta wuce kilomita 1 ba domin hana su ci gaba da gurbata kogin. Ya zuwa yanzu dukkan irin waɗannan masana'antun 31 sun yarda da rufewar su, yayin da aka riga aka rushe 26 daga cikinsu.
我们2021年仍将继续加大关停和拆迁力度。我们目标任务是签约10家，拆除20家。拆除完成以后，新增面积是3180亩。
Mu Sinawa mukan ce samun abin dogaro da kai bisa albarkatun da ake da su. Kamar yadda masu aikin su a kogin Niger suke yi kamun kifi, shi ma ya zama masu aikin su a kogin Yangtze. Domin warware matsalar kamun kifi fiye da kima a ƙoƙarin samun daidaituwar halittun daga cikin kogin, gwamnatin ƙasar Sin ta bada wani umarni na hana harkokin kamun kifi a kogin Yangtze har na shekaru 10. Inda nake yanzu, wato a da wata tsohuwar tashar jiragen ruwan kamun kifi ne. An samu kimanin jiragen ruwan kamun kifi guda 245 a nan a lokacin da, inda akwai shara da yawa a cikin ruwa. Domin farfado da muhallin halittun kogin Yangtze, daga watan Janairu shekara 2020, gwamnatin birnin Changzhou ta kawo da dukkanin jiragen ruwan kamun kifi daga nan, da kuma sanar da shekaru 10 na hana kamun kifi bisa dukkan fannoni. Ko da yaushe ba a manta da zaman rayuwar masu kamun kifi ba. An ce birnin Changzhou ya keɓe kuɗin kusan yuan biliyan 300 domin zaunar da masu kamun kifi 1,342. A ciki duk waɗanda ke da aniyar aiki sun riga sun samu sabbin ayyukan yi. Wanda da ke kusa da ni shine Zhou Taiming, wani mai aikin kamun kifi a kogin Yangtze a da. 大叔，那个在禁捕之前，您打了多少年鱼啊？
我打了40多年。
40多年鱼。
是的。
哦，那现在不让打鱼了，您这个心里能接受吗？
能接受啊。
因为长江禁捕这个10年啊，能够让长江能够生息休养啊，让子孙后代啊留了更多的资源。这个道理我们渔民还是懂的。
那您现在做什么工作呀？
我现在在护渔队工作，专门巡江，专门抓那个偷捕鱼人，一个月的工资3000块钱左右，因为我生在长江边上，我感到有这份工作，我感觉到我很开心，因为这个长江的这个作业也是我们的职能，我感觉到很欣慰。
An tsara ƙa'idojin kiyaye muhalli da farko, sannan a ingiza kyautatuwar salon raya masana'antu a ƙoƙarin samun ci gaba yadda ya kamata. Yanzu dukkan masana'antun birnin Changzhou sun riga sun samu ra'ayi bai ɗaya a kan kiyaye muhalli da raya tattalin arziki gaba ɗaya. Kamfanin Laxus da nake yanzu wani kamfani ne na sarrafa sinadarai domin samar da kayayyakin fata. Yayin da ake aikin samarwa a kamfanin, ana matuƙar ƙoƙari don fitar da shara mafi ƙanƙanta a maimakon daidaita su bayan sun gurɓata muhalli. Ana iya samun irin wannan kamfani 20 a wurin, inda za a ƙara ƙoƙari don cimma burin samun kuɗin samarwa fiye da yuan biliyan 50 ya zuwa shekarar 2025. Birnin Changzhou ɗaya ne daga cikin biranen da ke bakin kogin Yangtze waɗanda ke matuƙar ƙoƙarin kyautata muhallin halittu. Bisa matakan da birnin Changzhou ya ɗauka domin kare kogin, muna iya gane aniyar Sinawa ta mayar da aikin kiyaye muhalli a gaban komai da kuma neman samun bunƙasuwa ba tare da ɓata muhalli ba.
实际上，绿水青山就是金山银山。
Shugaba Xi Jinping ya ce, kyakkyawan muhallin halittu shine dukiyoyinmu mafi daraja. Muhallin halittu shine tattalin arziki, kiyaye muhalli shine raya tattalin arziki. Aikin kare muhallin halittun kogin Yangtze zai amfani zuriyoyinmu sosai. Daga shekarar bana ake fara shiri na 14 na shekaru biyar-biyar na raya ƙasar Sin. A ranar 1 ga watan Maris, dokar kare kogin Yangtze ta fara aiki bayan zaunannen kwamitin Majalisar Wakilan Jama'ar ƙasar Sin ya zartas da ita a ƙarshen bara. Lamarin da ya nuna goyon bayan aikin kare kogin Yangtze ta fuskar doka. To waɗanne sabbin matakan da gwamnatin ƙasar Sin za ta ɗauka domin kare muhallin halittu nan da shekaru 5 masu zuwa? Sai mu zura ido mu gani.